Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Wannan shiri shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ma ya tsallaka ya zakulo masu kallon dambe. A wannan rana ta Talata wanda ya dai wannan rana ta Laraba wanda ya daidai da 24 ga watan 4 shekara ta 2024. Za ku gan mu tare da bako fuska a wannan lokaci, duk da cewa ɗaya ba bako fuska ba ne, shine Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa. Kuma za ku gan mu tare da mace a wannan tattauna tamu. To na san masu kallo, idan kuka biyo mu wannan shiri namu har ƙarshe, za ku ga abin mamaki da abin al'ajabi ganin mu da wannan mace a wannan shiri namu. Eh, barkanki da shigowa wannan zaure.
Yawwa, barka ne.
Yawwa. Zan so ki gaya wa duniya sunanki.
Sunana Ummi.
Ummi daga wani gari?
Jihar Kaduna.
Daga jihar Kaduna. To Ummi. Ummi, wani yare ce? Baju ko Kajuru ko Bahaushiya ko
Bazazzagiya ce.
Ta ce maka ita Bazazzagiya ce.
Bazazzagiya, ya Zariya kenan. To Ummi, na san baki taɓa shigowa irin wannan zaure namu na tattauna ba, tattauna da 'yan dambe. Ko ke ma za ki kulla hannu ne? Eh?
Kwarai, in lokaci ya yi zan ɗaura.
Dambe za ki kenan. Kin taɓa ganin damben mata? To bara mu koma kan shi mai gaya mai aiki, Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, barkan ka shigowa wannan zaure.
Barka da Aliyu Muhammad.
Mun ganka tare da mace a wannan zaure namu na Mu Tattauna, kuma ba mu san cewa wannan mace da me ta shigo wannan zaure. Kafin dai mu ji daga bakinta, kai ne uban gayya, da me ta zo wannan zaure namu?
To Aliyu Muhammad, wasa ne wanda muka shirya a wannan sati tsakanin autan na Aisha da shi da Bago autan Mamman, damben ₦1,000 har ₦100,000. Muka ƙara kuma shirya dambe tsakanin Al'asan Shagon Bago 'yan sanda da Manu Garkuwan Cindo, damben ₦1,000 har ₦100,000. To wannan yarinya ne takanar ta Kano, ta zo daga garin Kaduna ta taho, za mu haɗa ta dambe da ita da Fati Alanta.
To.
Za su yi damben ₦50,000 su ma na mata.
Su biyu?
Eh, su biyu.
Akwai damben mata kenan wannan
Eh, za a yi damben mata saboda muna son mu ka'itar da mutane, sannan su kuma mutane da yawa suna son kallon damben matan nan saboda yana ba su sha'awa. Shine ita ma wannan yarinyar kuma tace ita ma za ta yi, tace ita takanas ta Kano ta zo daga garin Kaduna ta taho saboda wannan dambe, za ta yi dambe da Fati Alanta, inda kuma dukansu suna nan. Shi yasa ita muka ɗauko ta a hira da ita saboda duniya ta ganta, saboda ita ma bakuwar fuska ce.
Haka ne.
Saboda haka za a yi biri jini saboda hazakan mata, shi yasa nake musu training na wannan wasan, saboda dambe wasa ne wanda ya ɗauki hankali a yanzu. Duk inda mutane suke tsammanin dambe, dambe ya wuce nan. Damben Allah da za ta kai mu ga wani lokaci duk to mu a arewa dai ba mu da wani harka da ta rage mana na wasan al'adun gargajiya da ta rage fiye da dambe. Saboda haka muna son mu haɓaka wasan ta girma sosai.
Gaskiya ne.
Saboda haka kuma dole sai muna yi muna haɗawa da su matan, tunda kaga mata suna ƙwallo, to mata suna langa, mata suna ayo, to shi yasa muka ga lalle bari mu zawo su To kuma ita wannan yarinyar lallai ta dage, yanzu haka wannan satin gaba ɗaya throughout training take yi.
Mata suna boxing, mata suna komai har kokowa.
Saboda haka za su yi dambe da ita da Alanta na ₦50,000 idan Allah ya kai mu ranar Lahadi.
Wato Ɓamɓarewa, idan na fahimce ka, ita Ummi ta kalli damben da aka yi da wani dambe da aka taɓa a nan gidanka, damben mata.
Da Fati Alanta da Khadija ba?
Da Khadija. Wato wannan dambe shi ya ɗaukan mata hankali, take ganin ai wannan garaɓasa in ita ce ma da tana an yi an gama. Sai dai dan yi haka da hannunki mu gani. Dan yi haka, dan yi haka da hannunki haka. Wato akwai alama akwai zuwa ɗaya zaki wa Fati Alanta kenan.
Gaskiya fa.
To Ummi, bara mu ƙara dawa kanki. Me ya ɗau hankalinki kike so ki zo ki buga wannan dambe?
To abin da ya ɗau hankali na, ni ina sha'awar wasan shi ne yasa.
Buɗe baki. Kina sha'awar dambe?
Ina sha'awar dambe ne, to na kalla dambe ne a YouTube. Shi ne na baro inda nake na zo neman ta domin mu buga dambe da ita.
Ummi, na san wannan dambe na mata, dambe da za mu iya cewa baƙo, ba a saba ganin sa ba, ba a saba ganin mata suna dambe ba.
Sai dai kuma Aliyu Muhammad, baka tambaye ta ba, ita Fati Alanta kaga a gefen kudu take. Ita kai ga za ki fito a arewa kenan.
Yawwa, abin da ma na manta ban tambaye ki ba kenan. Ke wannan, a'a, bara mu ji daga baki, kar ka sa mata magana a baki.
Shine ai tambayan da na mace.
Ummi, dambe ta haɗa ɓangare uku. Akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa. Wani ɓangare za ki fito?
Ɓangaren arewa, ɓangaren arewa zaki doko kuwa? Eh, kin san kuda ba sauƙi ba. Zaki doko Ummi. To me ya ja hankalinki? Ni na san cewa kamar yadda kika ce abin yana baki sha'awa a dambe, gashi kin fito ɓangaren arewa, kin san gaba ce mai zafi fa tsakanin arewa da kudu, gaba ce mai zafi.
Za a yi.
Kina ganin zaki iya buge Fati Alanta a turmi na nawa? Kin san damben gasa turmi uku ake, minti uku uku sau uku ake yi. Kin yi training kuwa?
Na yi.
Kin yi training. Kina ganin a minti nawa zaki buge Fati Alanta?
A minti 2 kacal.
Na farko kenan?
Eh.
Minti biyun farko.
Eh.
Kin taɓa wani sport banda wani sport kika taɓa yi? Na ganki da gajeren wando. Eh? Kin taɓa yin boxing ko kokowa ko gudu ko ƙwallo?
Ko ƙwallo.
A'a.
Ba wanda kika taɓa yi?
Ita dai dambe take ra'ayi.
Kawai dambe kike ra'ayi. To rana ɗaka kuma kika shigo wannan dambe.
Ƙwarai kuwa.
To Ummi, kin ce minti biyun farko za ta buge ki. Wanne salo na dambe za ki mata?
A to ai ka sani.
Eh. Ki kalli kyamara, kyamara na duniya na kallon ki. Wanne salo za ki mata na dambe wanda za ki iya buge ta a wannan minti biyun? Minti 2, kin san minti 2 ba.
To ai akwai inda zan ce za ka iya dukan mutum ka same shi a wajen, saboda in ka same shi a wajen dole ne ya
Kin taɓa yin faɗa?
Dole ne. A faɗa muna yi kai.
Kina faɗa?
A muna faɗa kai.
Eh. To kin san dambe ba faɗa ne, amma dai an ce ba wai a haushe suna ta dambe ba faɗa ba ne, amma kin san dambe kaman faɗa ne. To ɓanɓarewa, bara mu koma kanka a cikin ɗan mintuna ɗan ƙalilan. Wannan dambe da ka haɗa na mata tsakanin Ummi daga ɓangaren arewa da kuma Fati Alanta da ta fito daga ɓangaren kudu. Me ya ja hankalinka ka haɗa wannan dambe?
Saboda su ma muna son mu musu training don su koyi wannan abun, saboda akwai abin da yake faruwa wanda muke gani.
Eh.
Akwai wata yarinya yanzu yar Sudan ƙwallo take yi, kuma da wannan ƙwallon take taimaka ma yan uwanta, ta taimaka ma iyayenta da sauransu.
Eh.
Saboda haka ni na gane cewa suna da hazaƙa. Idan na fuskanci mutum yana da hazaƙa, ko namiji ko mace, to na fi son ya zamanto cewa yana da abin yi wanda zai zamanto a idon duniya, duniya tana yi da shi. Kuma wannan yarinya a yanda ta shigo da hazaƙanta da sauranta, na gane cewa lallai za ta iya.
Idris Ɓanɓarewa, akwai dambe da ka haɗa ka sani dambe biyu, kaga wannan ya zama uku kenan.
Masha Allah.
Akwai damben autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma Bahagon autan Mamman daga ɓangaren Arewa. Duk da cewa Bahagon autan Mamman ya ce zuwa ɗaya zai wa autan na Aisha, inda ya dinga dukan tumbinsa nan a wancan karin, to wannan karin ma haka zai dinga dukan tumbinsa. Kuma ka haɗa damben Alhassan daga ɓangaren Arewa da kuma Manu shagon garkuwar da shi kuma damba ne na duka damba ne naira 100,000.
Da Manu garkuwar Cindo.
To wannan damba da ka haɗa guda uku, ɗan Idris Ɓanɓarewa, damban nan kana ganin kana so ya kake kallon ya kamata a ce damban ta zama ta yi gwani ko kuma ko ba ta yi gwani ba za a raba musu biyu?
Gaskiyar magana damban nan za ta yi gwani. Saboda in babu kisa ma za mu ɗaga da yamma za a ƙara maimaitawa.
Sai ta yi kisa kenan.
Eh, saboda babu ɗaga kafa. Saboda dambe ne muke so a ringa yi wa 'yan kallo, wanda 'yan kallon da suka zo wannan satin, satin da ya wuce su ƙaru. Saboda shine ci gaban wasan. Kuma muna kira ne da yadda za mu yi wasan nan ta ci gaba. Kuma mu nan jihar Nasarawa tana da tarihi. In ka kula duk inda muka tafi wurin sarakunan mu suna gaya mana cewa wasan da ta rage mana kenan kuma mu gwada hazaka kai na gargajiya.
Eh. Na gargajiya.
Su dai abin da suke fata zaman lafiya. Saboda haka muna son jihar Nasarawa ta zamanto the best a harkan wasan dambe a Najeriya. Kuma alhamdulillah Allah yana taimakon mu, duk inda muka je mu muke cin na ɗaya ko na biyu. To in Allah ya so da muna son in ma mutum na neman ɗan dambe a duniyan dambe ya zo ya tambaya, sai dai ya nemi ɗan dambe daga jihar Nasarawa. Wanda a yanzu dambe ta zamanto muna neman su sponsor saboda mu ga duk waɗansu abubuwa da za mu yi ta harkan dambe za a yi ta. Saboda haka alhamdulillah, alhamdulillah muna fatan alheri kuma muna fatan wannan wasa a yi shi lafiya a tashi lafiya. Jama'a ina kira a yi tururuwa zuwa kallon wannan dambe da za a yi ranar Lahadi idan Allah ya kai mu a wannan gida. Ina ga zai kama 28 kenan ga watan.
28, 28.
To 28 ga watan nan wallahi za a yi ta. Za a yi kare biri jini a cikin wannan gida. Kuma kar mutum ya yarda a bashi labari.
Ummi, abu na ƙarshe, Kin san dambe akwai masoya, akwai wanda suke zuwa su yi alheri in ka burge su, amma fa in kika sake daga an taba kin kwanta ba mai baki ko sulai.
Eh.
Aha.
Akwai masoya, me zaki ce da masoyanki na ɓangaren arewa da kuma waɗanda za su soki na ɓangaren gurma da kuma wanda za su soki na ɓangaren kudu? Kin san ko ina shi dan dambe yana da masoya. Me zaki ce musu?
Fata alheri.
Fatan.
Kina tabbacin zaki kawo musu nasara?
Gaskiya.
Wannan kuɗin da za a samu ku zaki kawo su?
Zan kawo su ƙwarai da gaske.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Ummi wacce ta fafata dambe da Fati Alanta, wato damben mata, da kuma Idris Ɓamɓarewa a wannan shiri namu. Kamar yadda muka gaya muku, ranar Ladi wanda ya daidai da 28 ga watan 4 shekara ta 2024, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya bakku, akwai dambe ƙayatattu har guda uku. Damben farko tsakanin autan Bahagon Autan Mamman daga ɓangaren wato Jamus da autan na Aisha daga ɓangaren Gurmada. Sai dambe na biyu wanda za a fafata tsakanin Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus, sai Manu Shagon Garkon Cindo daga ɓangaren Gurmada. Dambe na uku wanda za mu rufe muku da shi shine damben Ummi daga ɓangaren Jamus wanda ta fito daga ɓangaren Jamus da Fati Alanta wacce ta fito daga ɓangaren Kudu. Domin kallon irin waɗannan ƙayatattun wasanni na dambe da ƙayatattun firarraki, za ku lalibi tashoshinmu na YouTube. Na farko za ku lalibi tashar Damben Mazaje TV da 'yar autar matatar gaskiya, sannan za ku lalibi Duniyar Dambe, Dambe Sport na ciki, sannan ku lalibi Duniya wato Damben Najeriya. Sai kuma za ku lalibi Dambe Unlimited. Domin kallon irin waɗannan ƙayatattun wasanni na dambe, masu kallo, za mu ce muku kada ku bari kallo ya bakku sai kun zo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.